Afirka ta 'yan Afirka ce. A ƙyale 'yan Afirka su samu 'yancin kansu kamar sauran ƙasashe. A ƙyale 'yan Afirka su ci gaba da koyar da tarihinsu kamar sauran ƙasashe. A ƙyale 'yan Afirka su ci gaba da sarrafa arzikin ƙasansu kamar sauran ƙasashe. A ƙyale 'yan Afirka su ci gaba da gina goben Afirkansu. Ina ganin lokaci ya yi da ya kamata shugabannin Afirka su haɗa kansu da namu baki ɗaya domin haɗakar Afirka. Domin ta hanyar haɗakar Afirka ne kawai za mu iya fatali da Turawan Yamma daga ƙasarmu. Domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan ko ba haka ba, za su ci gaba da kwashe mana arzikin ƙasa, za su ci gaba da bautar da mu, kuma za su ci gaba da kashe mu kamar yadda suke yi a yanzu haka ta hanyar ƙirƙiro 'yan ta'adda ma ƙasarmu domin kan 'yan ƙasa su samu kwanciyar hankali. Shugabannin Afirka, shin kun taɓa tambayan kanku me yasa kullum Afirka ce a baya? Me yasa kullum in za a yi kwatancen ƙasƙanci da talauci a duniya ake yi da Afirka? Bayan ita ce kuma ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya arziki. Shin ba mu da masu ilimin da za su iya sarrafa wannan arzikin ne? Ko ko dai ilimin da ake koyar da mu, ake ba mu a makarantu, na bogi ne? Me yasa kowace ƙasa take ci gaba amma ban da Afirka? To lallai Afirka na buƙatar sauyi na masu kishinta wanda za su iya gabatar da maslahan Afirka akan maslahan kansu. Kuma hakan ba zai yiwu ba har sai sanda muka yi ma Turawan nan tawaye, muka kore su daga ƙasar. Domin kuwa haɗewan 'yan Afirka waje ɗaya barazana ce gare su. Don haka za su yi iya yi domin su ga hakan bai yiwu ba. Allah ya haɗa kan 'yan Afirka.